Alaikum salam. Mai tambayar farko na cewa me bambanci dangane da tauhidi da tawakkali? A bayani kai dangane da tauhidi, bambancin tauhidi da tawakkali. Na tauhidi mun riga mun yi ta'arifin me tauhidi a farkon darasi a cikin wannan littafi. Saboda haka in ka samu ƙasar ɗin farko zaka ji ta'arifin tauhidi. Shi tawakkali wato ɗaya ne daga cikin al'amuran da ke nuna tauhidi. Idan mutum ya zanto tawakkalinsa ga Ubangiji ta'ala ne, ɓangare ne shi daga cikin ɓangarorin tauhidi. Wato kalmar tawakkali takaitacciya ce ta fuskar ma'ana idan an haɗa ta da kalmar mai tauhidi, domin tabbatar da dogaro ga Ubangiji. Wannan alama ce daga cikin alamomin tawakkalin bawa, a alama ce daga cikin alamomin bawa ya koshi da tauhidi idan ya zanto yana tawakkali ga Ubangiji ta'ala, inda Allah ce walillahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan yake cewa me yasa Ahlus sunna ba sa daura rawani? A ba haka ba ne ba. Na tabbatar yanzu haka yana idan ka leka akwai wani mai rawani ne ko ba su da yawa. Ya fita alwala ko? Ana hange wani mai rawani a can wajen nan. Ahlus sunna suna daura rawani. Ahlus sunna suna daura rawani ko
Shirin ma shi zai nafila.
Yau ga wani can ma yana nafila. Magana cewa Ahlus sunna ba sa daura rawani ba gaskiya ba ne ba, suna daura ba. Sai ce ko kuma hadisan da suka yi magana akan rawani yaya suke? To hadisan da suka magana akan rawani kashi biyu ne, akwai ingantattu akwai da'ifi. Da hadisin da ya umarni da rawani ya ce ku yi rawani, da'ifi ne, bai da asali. Da hadisin da ya nuna sallah ta mai rawani ta fi ta wanda baya da rawani, hadisi ne na ƙarya, ko aqallu ma yuqalu fihi da'if. An gane ko? Amma hadisan da suka nuna an taɓa ganin annabi da rawani, ko ya shiga Makka da rawani a fatahu Makka, ko an gan shi da rawani, waɗannan sahihai ne. Da haka a aikace annabi ya sanya rawani amma bai yi umarni da shi ba. To inda ya yi umarni da shi sai umarnin ya zama ko wajabci ko mustahabbanci, amma sa shi abin da yake nuna wa mutlaqul jawaz, halaccin sawa idan mutum ya sa ya halatta, in bai sa ba kuma bai zama abin zargi ba. Ina fatan kun fahimta. Da haka sa rawani bai zama abin zargi ba in mutum ya sa, in ya kisawa kuma bai zama abin zargi ba. Me yasa idan ka gama karatun Fatiha kake daɗewa kafin ka fara karatun sura? Wani lokaci ina zaɓen sura da zan karanta ne, ko mai tsawo ko gajeruwa, gurgudan sallar da nake ganin muke ciki, ko gargadon yanayi, ko daɗewa da aka yi a karatu ko rashin daɗewa. Ba na son in.